Ne ko ba musulmi ne, mu dai mun ce ko jami'an tsaron ko wani ne ma, mu dai yana cikin Qur'ani. Tun da aka
Gaskiya ne.
Bata da wani gyara a cikin wannan. Mutum ya yi gasa. Kuma duka bayanan da aka yi da abu ne wanda yake mai amfani. Mun ji duka abin da aka faɗi kuma mun gode, Allah ya saka da alheri. Yanzu abin da ya rage, kowa in ya koma gida unguwar shi, abin da zai yi kenan. Gabaki ɗaya dukkan masallatan da suke cikin unguwoyi, ai haka. Aka yi haka nan, to alhamdulillah, ko ina kowa.
Ba cikin unguwa ba ne za a kira.
A cikin unguwa ma sai an kira.
Bayani zan dora a bisa kan bayanin da yi. Ya duka abin da kuke haka ne bakin mu ɗaya. Amma ƙarin bayani ke so na kai da martaba. Mu wani aiki mun dai akan shi. Hatta a satin da biyu na communiqué da inspecteur na PJ ko da commissaire na PJ akan wasu motoci da suke shigowa ta ɓarauniyar hanya. To babban abin da ya ƙayatar da mu a nan, wani hukunci da mai martaba ya ɗauka na kan Alƙur'ani, tun da su kansu yanzu a yanzu zan zo nan gurin, akwai da ya tabbatar mini wallahi ko cikin jami'ai akwai complice. Tun da ya nuna mai akwai gurin da wasu hiliki suke zama, ya taɓa da wani jami'i da shi ya shigo gaba aka shigo da su. To alhamdulillah, wani hukunci na Alƙur'ani, Allah ya mai gaskiya ne, dama ba buƙatar a mai gaskiya, dama mai gaskiya ne. Wani abu ya yi daidai. Da na so ma a ce su daga cikin su jami'an ko da wakili ɗaya ne ya zo ya tabbatar da abin wannan. Wani abu da kowa ne ya shi kowa.
Tun daga sa a tele ka gani.
Allah ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Wannan abu ne da samun daɗi shi. Assalamu alaikum.
Jama'a, kana tsaye da mutane.
Ya ba mu amanar unguwa, saboda akwai wasu abubuwa wanda suke ci mana tuwo a ƙwarya, wanda mu muke gani saboda mu ne wakilai na unguwa. Akwai wasu abubuwan da suke wakana na gidan haya a nan Damagaram. Masu ba da gidan haya ba san wanda suke ba gidan haya. Me yasa nace ba san wanda suke ba gidan haya? Sai kawai mun ga mutum yana shiga gida yana fita. Abinda muke buƙata, mai martaba, a samu wannan ƙungiya ta masu ba da gidan haya. Duk wanda zai zo unguwoyinmu zai ba da gidan haya, ya sanar da mu. Mu san kowaye zai shiga wannan gidan. Saboda wannan yaƙi ne namu na gaba ɗaya. Bayan shi kuma akwai wasu abubuwa hallo wanda suna ci mana tuwo a ƙwarya. Shine mu 'yan gari, mu muke ɗauko ma'aikata daga wasu ƙasashe, ba mu san ba ko su waye, a zo a zamanar da su a unguwarmu, ba a gaya mun ba, su dinga kwana a cikin gidajen da suke gini. Ba su gaya mana su waye ne. Kenan ya kamata su ma idan za su kawo baƙi daga maƙwabtanmu, su gaya mana su waye suka kawo, mu san ko su nawa ne. Idan aka mana haka, mai martaba, insha Allah, yadda muke ba ku goyon baya, ba za mu ja baya ba. Saboda garin nan namu ne, ƙasar mu ce, ban mu da wata ƙasa wadda ta wuce Nijar. Allah Ubangiji ya ruwa mana asiri, Allah Ubangiji ya sa wannan haɗuwa da muka yi, in kunne ya ji jiki ya tsira. Salamu alaikum.
Mu muna fatan Allah ya tsare ƙasar mu. Kuma malamai duk inda kuka je masallatai yayin da aka yi umarni a tsayawa Allah. Ƙasar ta fata lalacewa. Domin akwai waliyan Allah, akwai muminai, akwai hufazul Qur'an, akwai ma'abota ilimi, akwai masu tsoron Allah. La sai nan Damagaram dama ma gargajiya ce, mun gaji dama wannan abu tun daga kakanninmu da iyayenmu. Alhamdulillah, Allah ba mu lafiya, Allah sa ƙasar mu ta zauna lafiya. Assalamu alaikum.
Ina barima, zo gaba.
Al'ummar ta Nijar gaba ɗaya, kuma da shugabanni da talakawa wanda ba su ji ba, ba su gani ba, ake zagon ƙasa ana cutar da su. Wannan babban tambari ne wanda dama Damagaram da masarautar Damagaram da su take rigakafi. Annabi alaihi salatu wassalamu ya gaya mana, alwiqayatu khairun min al-ilaji. Alwiqayatu khairun min al-ilaji. In ka hango fitina, ka yi rigakafi, ka dabaibaye ta, ka kare ta da duk abin da ka ga za ka iya, ya yi sai fitinar ta zo a ce a yi maganinta. Alhamdulillahi, Allah baya Alƙur'ani gaskiya. Assalamu alaikum.
To, kai ka kasa shirya. To, jama'a, wannan Ƙur'ani ne. Ko a nan, ko a gida, ko in ce duk cikin ma jihar Damagaram, inda wani mutum wanda yake za a gamu da shi a cuci Nijar, ko da malumci, ko da bokanci, ko da ture, in mutum ya yi akan Alƙur'ani.
La ilaha illallah. Allah ƙara ma lafiya.
To, yanzu ni dai saƙon da zan yi na bayyanar da shi, na faɗi. Za mu yi yadda za a yi, bai kamata ba a zo a haɗu haka, ba a samu ba ko mutum ɗaya ko biyu suka yi magana.
A nan zir. To ba.
To,
Kai nan zir.
To, yanzu na samu biyu, amma sai a diba cikin masu unguwa za su gamu da wanda suke dattijawa na unguwa da matasan na unguwa, a yi yadda za a yi tsari, kowace unguwa a yi kwamiti. Kwamitin nan zai zamanto yana da kunne, yana da idanu a bisa kan abin da yake shiga unguwa yana fita. In an ga wani abu da ba a yarda da shi ba, to a gaya wa mahukunta. Akwai lambobin waya da za a ba su, dama suna da shi, suna yi ma kuma za a ƙara ba su. In aka ba su, shine za su ce, "Kai, mun ga wani baƙo ya zo, wannan baƙon ba mu yarda ba da shi, muna so a bincike shi." Ba wani ba ka gaya wa, kai dai ka faɗi ya iko. Iko kuma in ya zo can ne, ba wani wuri ba ne. Iko ya zai tambayi mutum ya ne kake ciki ne daga ina za a sani. Dan kada kawo mu fitina cikin. Ina jin an gamsu da abin da na faɗi. To, waɗannan dai abin da na zana wannan su ne bayanan da za mu yi, su ne za mu je a cikin unguwoyi. Yanzu ina da tambaya ɗaya wadda yake shawara ce. Shawarar ita ce bisa kan wanda suke wa Nijar muguwar addu'a. A nan za a ɗaga Ƙur'ani ko a can za a ɗaga? A nan za a yi? To shi kenan.
Yayi.
Waɗannan famar da ake da famar da mulki da iko yake yi, yana yi ne don kanshi, ba don kanshi ba, don jama'a ne yake.
Gaskiya ne.
Don in akwai tashin hankali, abincin bakin ka ma baka ci. Zancen barci ma dama babu shi ma kan tashi. Duka koko da ake a ci gaba ne, a samu ci gaba, a yi yadda za a zauna lafiya, a kwan lafiya, a tashi lafiya.
Allah sa.
Kuma muna ƙara godiya da ƙoƙarin da malamai suke, sauran jama'a da suke yi na addu'a. Kada a gaji, a ci gaba da yi. Mutum ko shi ɗaya ne ya roƙi Allah, Allah ya ba mu zaman lafiya. Kuma akwai barumai da suke nan, kamar yadda muka yi haka, kowanne ya koma unguwar shi ya yi taro ya gaya mutane haka, kuma a yi haka, kuma ya tabbata an yi. Wane ne mai salula? Wata hanya ce aka ɗauko za a yi inda za a samu sauƙin wannan abu. Hukuma da kanta ta diba ta gani dole sai an kawo zancen Ƙur'ani a ciki.
Gaskiya ne.
Abin da ya sa
Daga nan mu iya janyo nake.
In aka dibi lamarin yadda yake tafiya, lallai jama'a tana ƙoƙarinta, matasa da kansu da malamai da malamai suna ƙoƙarinsu. To, ƙoƙarin ne da ake yi ake so a ƙara. Ƙarin da za a yi shi ne na farko, dukkan masallatai na Juma'a, ko in ce har na ratibi, Ƙur'ani za a ɗaga, wanda za a gama baki da shi a cuci ƙasa, da wanda yake ya sani ya ɓoye a cuci ƙasa. Kowa da yake nan wakilin jama'a. In ya je Masallacin shi abin da zai ɗaga a yi.
Allah ƙara ma lafiya.
Da na Juma'a da na ratibi kamar yadda na faɗi. A fiddo Ƙur'ani a ɗaga. Dukkan mutumin da yake zai ɓoye munafiki ko ya haɗa kai da munafiki a cuci ƙasa, in yayi akan Alƙur'ani.
Allah ƙara ma lafiya.
Kun ji abin da na faɗi? To, waɗannan wanda suke tare da su a ɓoye, su da Allah su suka sani. Wannan akwai, ba a rasa. Amma mu mu ce ba wani kowa ne. Amma dai mu kariyar ƙasar mu muke, kariyar al'ummar mu muke. Yadda al'ummar mu za su samu su zauna lafiya. Don aka dibi tafiyar da yadda take yau, sai mu ce Nijar alhamdulillah. Babu taki ɗaya na Nijar da yake hannun wani ɗan ta'adda. Babu. Sai dai a shigo, a yi abin da za a yi a gudu ko a gamu da shi a cuci Nijar, ko da malumci, ko da bokanci, ko da ture.
Masha Allah. Allah ƙara ma lafiya.
In mutum ya yi akan Alƙur'ani.
Musulmi da musulmina.
Allah ya kara mata gaskiya.
Saurara, shiru ai kawai.
Ba sa lafiya alkhair.
Ni dai saƙon da zan yi na bayyanar da shi, na faɗi. Za mu yi yadda za a yi, bai kamata ba a zo a haɗu ka a haɗu haka ba a samu ba ko mutum ɗaya ko biyu suka yi magana.
Ba sa
To yanzu mahimmancin shine yadda za mu yi mu tsare ƙasarmu, yadda za mu yi mu kokowa kar wani abu ya shigo ya samu ƙasarmu. Mun samu umarni na ya zamanto mun yi duk dabarun da za mu yi mu kare ƙasarmu, mu kare jama'armu. Duk kokowar da ake na a zamna lahiya ne. Hukuma da kanta ta diba ta gani dole sai an kawo zancen Ƙur'ani a ciki. Dukkan masallatai na Juma'a, ko in ce har na ratibi ma, Ƙur'ani za a ɗaga, wanda za a gama baki da shi a cuci ƙasa, da wanda yake ya sani ya ɓoye a cuci ƙasa. Kowa da yake nan wakilin jama'a ne. In ya je a masallacin shi abin da zai ɗaga a yi, da na Juma'a da na ratibi kamar yadda na faɗi. A fiddo Ƙur'ani a ɗaga. Dukkan mutumin da yake zai ɓoye munafiki ko ya haɗa kai da munafiki a cuci ƙasa, in yayi akan Alƙur'ani. Kun ji abin da na faɗi? To.